من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة ونفاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 18 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1443, wanda ya daidai da 20 ga watan Fabrairu, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Munziri rahimahullah. In ba ku manta ba, muna cikin babi mai kwadaitarwa dangane da yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jiya mun tsaya hadisin Ka'ab dan Ujra ko? Yau za mu tashi hadisin Maliku dan Huwairith. Yace wa an Malik ibn al-Hasan ibn Malik ibn al-Huwairith an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala sa'ida Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-minbara falamma raqa atbatan qala amin. Thumma raqa ukhra faqala amin. Thumma raqa atbatan thalitha faqala amin. Thumma qala atani Jibrilu alaihi salam faqala ya Muhammad, man adraka ramadana falam yughfar lahu fa abadahu Allah. Faqultu amin. Qala wa man adraka walidayhi aw ahadahuma fadakhala an-nara fa abadahu Allah. Faqultu amin. Qala wa man dhukirta indahu falam yusalli alayka fa abadahu Allah. Qul amin. Faqultu amin. Rawahu Ibn Hibbana fi sahihi. To mabuɗin alkhairi. Ci gaba dai da kawo hadisai masu kwaɗaitarwa dangane da yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace an karɓi wannan hadisin daga Malik ɗan Hassan ɗan Malik ibn al-Huwairith. Kaga Malik kenan jikan Malik ibn al-Huwairith. Malik ibn al-Huwairith shine sahabi. Shi Malik ɗin nan ya karɓo an abihi daga mahaifinsa Hassan ɗan Malik ibn al-Huwairith, an jaddihi daga kakansa Malik ibn al-Huwairith, sahabin kenan radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi. Kun tuna Malik ɗan Huwairith ko wanda ya ruwaito hadisin jalsatul istiraha. Qala shi Maliku ɗan Huwairithi yadda Allah tabbata gare shi ya ce sa'ida Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-minbara, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya taka minbari, matakallan nan da yake takawa, katakayyan nan da yake hawa yan zai kudu ba, shine minbari, ba yana nan cikin masallaci ba. To mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matakala uku gare shi. Step na farko, step na biyu, sai step na uku. Don haka duk wanda zai yi mimbari inda sunna zai koyi da ita, to mimbarinsa ya zama mai matakala uku. Ina fatar kun fahimta. To shine Maliku dan Huwairith ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau mimbari. Falamma raqa atbatan, lokacin da ya taka matakala ta farko, Atbatan dangarma kenan ko atbatal babi. Amma nan ba dangarma ɗaki ba, a matakala ta mimbarin, step. Lokacin da ya taka step na farko, ƙala amin, sai kawai sun kaji ya ce amin. Sun maraƙa ukhra, sannan ya sake taka ta biyu, faƙala amin. Sun maraƙa atbatan thalitha, sannan ya taka matakala ta uku, faƙala amin. Kaga matakalai uku na mimbarin, wanda duk ya taka sai ya ce amin. Sun maƙala, sannan daɗa sai ya yi musu bayanin dalilin amin ɗin, tunda su ba su ji addu'a ba. Sannan ya ce, atani Jibrilu alaihi salamu faƙala. Jibrilu, amincin Allah ya tabbata gare shi, shi ya zo mini, sai ya ce, ya Muhammadu, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama, man adraka Ramadana, duk wanda ya riski watan Ramadana, falam yughfar lahu, har Ramalana ya fita ba a gafarta mishi ba, fa abadahu Allah, Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. Kaga fa abadahu shine fa ba'uda, shine ba'uda na jiya. Ba'uda man dhukirtu indahu falam yusalli, ba'uda man kaza, ba'uda man kaza. To Jibril ya zo min ya ce duk wanda ya riski watan Ramalana har watan ya wuce ba a gafarta mishi ba, to fa abadahu Allah, Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. Fa qultu amin, ni kuma sai ni ce amin. Kaga Jibril kenan ke addu'a, ni ko ina amin. Kaga san da addu'a ta girma. Jibril na addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana amin. Qala Jibril ya sake cewa, wa man adraka walidai, duk wanda ya riski mahaifansa biyu, uwa da uba, au ahadahuma, ko ya riski ɗaya daga cikin mahaifan, ko uwa ko uba, fadakhala nar, ya shiga wuta, ma'ana bai kyautata musu kyautatawa da ta kai shi shiga aljanna ba, har an ka yanke mai hukunci ya shiga wuta, to fa abadahu Allah, Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. Fa qultu amin, sai ni ce amin. Qala Jibril ya sake cewa, wa man dhukirta indahu, me ya ce? Don Allah ƙyale shi, taho ga ni ka ɗauka, tunda inda nake kan taho. Taho ga ni ka ɗauka haka ne waje. Ƙala ya ce, wa man zukirta inda duk wanda an ka ambace ka kai annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda an ka ambace ka a wurinsa, falam yusalli alayka, bai yi ma salati ba, fa abadahu Allah, Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. Qul amin, ce amin. Fa qultu amin, sai ni ce amin. To wannan shine dalilin amin amin din da kun ji ina cewa. Rawahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ruwaito shi fi sahihi cikin littafinsa. Kun gani kuma hadisi mu hadisi ne sahihul ligairi. Kun ji wannan? Kaga to kaga waɗannan hadisan da na Ka'abu dan Ujra wanda mun ka karanta jiya, sannan da wannan na Maliku dan Huwairith, kaga kowannen su ya inganta, kowannen su sahihun ne ligairi. Ina fatar kun fahimta. To kaga duk kuma suna karantar da abu guda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau minbari, kawai sai sun kaji inda duk ya takala matakala ya ce amen, ya takala matakala ta biyu ya ce amen, da ya takala matakala ta uku ya ce amen. Sun ka tambaye sai ya yi musu bayani, ai Jibrilu ne ya zo ya yi addu'a, addu'a Jibril ce nake ce ma amen. Addu'a farko ya ce duk wanda watan Ramalana ya shigo har ya fita ba a gafarta ba, wata ne na gafara ba. Man sama Ramadana, kamar yadda hadisi ya tabbata, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumci Ramalana, watan Ramalana, yana mai imani kuma yana mai neman lada wurin Allah, to an gafarta mai duk abin da ya gabata. To duk wanda Ramalana ya zo ya ƙiyan azumin, ya ƙiyan ibadodi, hakan ga man qama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsayu da daddare, da rana yayi azumi ko Wanda yayi azumi za a gafarta mai zunubi ne. Hakan ga wanda ya tsayo da daddare yayi qiyamul layl, yayi ibada da daddare, shi ma imanan wa saban, yana mai imani da ƙaunar lada, gufir lahu ma taqaddama min dhanbi, shi ma an gafarta mai abin da ya gaba. Kaga hanyoyi ne na samun gafara ga sunan masu yawa in watan Ramadan ya shigo ko? Wata ne na samun gafara, gafarar zunubai. To annabi ya ce mutum yayi kasala, yayi sakaci, watan Ramadana ya shigo har ya fita kwana 29 ko 30, baka yi azumi ba, baka yi qiyamul layl ba, baka yi wata ibada da Allah ke gafarta maka ba. To wannan duk wanda yayi wannan sakacin, Allah ya gafarta, Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. Wannan ya cancanta a nisantar da shi ko bai cancanta ba? Ya cancanta. Ashe kenan wannan na nuna mana watan azumi wata ne na ibada, neman kusanci ga Allah, neman gafara da kuma rahamar Ubangiji. Ina fatar kun fahimta. Duk wasu abubuwa da ake yi na masha'a, na asha, na kasala, to in watan Ramadan ya zo sai a ba su, a rungumi ibadodi. A dukufa ga addu'a don samun gafara da rahamar Allah. To Allah ya shiryar da mu. Sai na biyu ya ce duk wanda ya riski iyayensa, uwa da uba, ko kuma ɗaya daga cikin iyayen, ko ubansa ko uwarsa sun tsufa, bai yi musu kyautatawar da sababbiyar kyautatawar da yawa iyayen ya samu rahamar Allah ba, ya samu gafarar Allah ba, to shi ma Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. Kaga ashe wannan na nuna kenan duk wanda yana tare da iyaye ne ga sun tsufa, ya ci gaba da saba musu har sun ka mutu, bai yi musu abin da sun ka yadda da shi ba, kaga wannan shi ma Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. Sai na uku, duk wanda an ka ambace ka ya Rasulullahi, in ji mala'ika Jibril, an ka ambace ka wuri nai, bai yi maka salati ba ya gumda baki, shi ma Allah ya nisantar da shi daga rahama. Sai malamai da sun ka zo fashin bakin waɗannan hadisan sun ka ce ku kalli yadda manzon, ku kalli irin yadda an ka sa ma yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati, irin yadda an ka girmama yi ma manzon Allah salati, an ka samu tafalala, sai an annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa ta da saba ma iyaye da barin azumin watan Ramadan da sauran ibadodi cikin watan Ramadan. Waɗancan da saba ma iyaye da barin ibada cikin watan Ramadan duk ba kaba'irori ba ne, kaba'irori ne. To hakan ga kenan duk wanda ya ji an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gumda baki, shi ma wannan babban laifi ne. Tunda an kai ga mai addu'a Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. Bakar addu'a ce ko fara? Baka ce kirin. Kaga wannan na nuna babban laifi ne ka ji an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai gumda baki, kawa kanka illa. To Allah ya shiryar da mu. Don haka ya ku bayan Allah, duk halin da kuke ciki kun ka ji an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haƙƙi ne ku yi mai salati. Ko da kana cin abinci, ko mi kake yi, ko sallar nafila kake yi, ka ji an ambaci manzon Allah, yi mai salati ka ci gaba da sallar ka. To Allah ya shiryar da mu. Wannan hadisi kamar yadda nace muku rawahu Ibn Hibban fi sahih, Imam Ibn Hibban ya rawaito cikin littafi ne Sahih Ibn Hibban, kuma wannan hadisi hadisi ne sahihun li ghairi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa nimna Abbas radiyallahu anhuma annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallamar taqa'ala al-minbar fa ammana thalatha marratin thumma qala atadaruna lima ammantu? Qulna, qultu ko qulna? Qultu. Amma abin da ya ce atadaruna, atadaruna singular ce ko plural? Jam'i ne ko mufradi? Atadaruna da mutum guda yake magana ko da jam'i? To kaga ashe bai kamata ya zan qultu ba, sai dai qulna. Thumma qala, sannan manzon Allah ya ce atadaruna lima ammantu, kun san abin da yasa nace amin, ammantu, ammana. Eh, ammana, me ma'ana ammana? Qaulu amin, fadar amin. Kamar hadisi sahihi muttafaqun alaihi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ammana al-imamu fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minal mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Idza ammana al-imam, illi man ya ce amin ana sallah, An ka kai ga gairil magdubi alaihim wala dallin, sai liman ya daga murya ya ce amin. To sai annabi ya ce in liman ya ce amin, kuma ma mu ku ce amin. Ashe liman na cewa amin ko bai cewa? Yana cewa. Wallahi yaqulu hal Imam, wannan dalge ne. Yaqulu hal Imam. Eh? To shi ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza ammana al Imam, in liman ya ce amin bayan an kare walad dalina, fa aminu, kuma ku ce amin kuma mu. Me hikimar cewa amin? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu, yadda al'amari yake, man wafaqa ta'minu, duk wanda fadar amin ɗinsa ta dace da ta'minal mala'ika, fadar amin na mala'iku, ashe kenan ana sallah tare da mala'iku. To su ma illi mai ya kai ga gairil magdubi alaihim wala dallin suna daga murya su ce amin. To duk wanda amin ɗi ta yi daidai da ta mala'iku sun ka faɗi tare, sun ka faɗi daidai, to gufir lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta mai duk abin da ya gabata na zunubinsa. Don hakan ga wata aminu siran shi ma bai yi ba. In liman yayi karatu bayyane wala dalil, ku buɗe baki, sahabbai suna buɗe baki su ce amin. Hadisi ya tabbata, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Yahudawa ba su hasadar ku ga komi irin hasadar da suke yi muku ga sallama da faɗar amin. Bai hude bai kaune ji an ce assalamu alaikum. Don haka shi yasa manzo Allah ya ce ku watsa sallama, ai tai kafirai ba su jin sallama, hakan ga ba su sun jin amin, hankali suke tashi. Eh? Don haka ku buɗe baki ku ce amin. In liman ya ce wala dalin, kada a ce amin asirce, a buɗe baki a ce amin. Kun ji wadda nace ko? Amin da alhamzar da memun kowace madda gare ta daidai harka nawa? Harka shidda. Amin. To akwai waɗanda ba su iya faɗar amin ba, tana da waya faɗi, amma wasu ba su iya faɗar ta ba. Ya suke cewa? Aɗin nan sai su cire mata madda, sai su ce amin. Ba amin yake ba. A sai ka ja kowane, sai ka ja a, ka ja min. Amin. Sannan ku diba, mimun ba ta da shadda, ba ta da shadda, amma wasu wurin faɗa suna sa mata shadda. Amin. Kaga sun sa shadda, to ya zan dalge, babu shadda. Amin. Ina fatar kun fahimta. Sai an ja a a jamin. Me ma'anar amin? Shi ma addu'a ne, Allahumma stajib, ya Allah ka karɓa mana addu'o'in da mun kai. Ina addu'a take? Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ai kaga addu'a ce. To wannan addu'ar da mun kai, ya Allah ka karɓa, shi ya ma'anar amin. In baka son Allah ya karɓa maka bakinka. To shine annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa innahu man wafaqa ta'minu ta'min al mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Shine ammana. To ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka munbari, fa ammana thalatha maratin, sai ya faɗi amin sau uku. Thumma qala, sannan ya ce atadaruna lima ammantu, kun san abin da yasa nace amin? Qulna, sai mun ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon su ne mafi sani. Qala, sai manzon Allah ya ce ja'ani Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibrilu amincin Allah su tabbata gare shi ya zo mini. Fa qala, ya ce innahu, yadda al'amari yake, man zukirta inda, duk wanda an ka ambace ka kai annabi sallallahu alaihi wasallama a wurinsa, duk wanda an ka ambaci manzon Allah a wurinsa, falam yusalli alayka, bai yi maka salati ba, fa abadahu Allah, Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa, wa ashaqahu, kuma Allah ya nisantar da shi. Da abada da ashaqa duk ma'anarsu guda. Ku tuna hadisin nan na shan tafkin alkautsar, bayan an ƙetare siraɗi wasu za su zo sai mala'iku su kore su. Sai annabi ya ce a ummati ummati ko ashabi ashabi, mutane na ne kuma su taho.
Sai a ce mata dari ma ahdathu ba'daka, baka san abin da ka sun ka faro ba bayan ka. Sai annabi ya ce mi? Sai ya ce fasuhuqan fasuhuqan. Me ma'ana fasuhuqan fasuhuqan? Nesa da nesa, sai ta tahiya. Ina fatar kun fahimta. To shine fa duk wanda an ka ambace ka ya Rasulullah, in ji mala'ika Jibrilu, an ka ambace ka a wurinsa, falam yusalli alayka, bai ma salati ba, fa abadahu Allah, Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa, wa ashaqa, kuma Allah ya nisantar da shi. Qultu amin, sai nace amin. Qala Jibril ya ci gaba da cewa ma adraka abawaihi, haka duk wanda ya riske mahaifanninsa biyu, uwa da uba, aw ahadahuma, ko ya riske ɗaya daga cikin su, fallam yaburrahuma, bai kyautata musu ba, har yayi sakaci bai kyautata musu ya samu shiga aljanna ba, dakhalan nari, ya shiga wuta, fa abadahu Allah, Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa, wa ashaqa, kuma Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. Qultu amin, sai nace amin. Wa man adraka ramadana, Jibril ya addu'a ta uku, ya ce duk wanda ya riski watan ramadana, fallam yughfar lahu, ba a gafarta mishi zunubansa ba, har ramadana ya zo ya fita ba a gafarta mai ba, dakhalan nar, ya shiga wuta, to fa abadahu Allah, Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa, wa ashaqahu, kuma ya nisantar da shi. Fa qultu amin, sai na ce amin. To shine amin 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 din da kun ka ji na ce. Rawahu Tabarani, Imam Tabarani ya rawaito shi bi isnadin layyinin, da isnadi mai tafshi. Sai malamai sun ce wannan magana ta Hafizul Munzari rahimahullah akwai tasahuli. In ka ce isnadul layyin, isnadi mai tafshi, to wannan yana fa'idantar da cewa raunin ba mai ƙarfi ba ne, alhali kuma raunin da aga isnadin mai muni ne. Wannan hadisi da ifun ne jiddan, mai rauni ne haƙwarai. Me illarsa? Yana da illoli guda biyu, ɗa da uba. Akwai wani nan Ishaq ibn Abdullahi ibn Kaisan, Ishaqa ɗan Abdullahi ɗan Kaisan, da babansa Abdullahi ibn Kaisan. Shi Ishaq ya amso ga mahaifinsa. To Imamul Bukhari, Imamul Albani rahimahullahu ya ce Imamul Bukhari rahimahullahu da ya zo tarjamat Abdullahi bin Kaisan mahaifin Ishaqa, ko duk suna cikin ruwa ɗin wannan hadisin. Shi Ishaqa ya karɓo ga mahaifinsa. To shi mahaifin da Imamul Bukhari ya zo tarjama su cikin littafinsa Tarihul Kabir, sai ya ce Abdullahi bin Kaisan da ifi ne, yana da ɗa wanda ake kira Ishaqa, to shi wannan Ishaqa munkarul hadith ne. Ina fatar kun fahimta. Shi uban da ifi, ɗan munkarul hadith. Hadisin munkarul hadith mai sunansa? Da ifin jiddan, madalla. To kaga shi uban da ifi, ɗan kuma Ishaq ibn Abdullah bin Kaisan munkarul hadith. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifin jiddan. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Don haka kaga bai inganta ba ko? Amma kaga da na ka abu dan ujira wanda mun ka kwanar da shi jiya, da shi na Malik dan Hassan dan Malik ibn al-Huwairithi, su duk sun tabbata, kowanne sahihul lagairihi ne. Kuma kaga duk ma'anar su guda da wannan na dan Abbas. To shi wannan dan Abbas shi bai tabbata ba, amma waɗancan biyu sun tabbata. Sai hadisi na gaba ya ce warwaya an Abdullahi bin Harith ibn Jaza'in az-Zubaydi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dakhala al-masjida wa sa'ida al-minbar faqal amin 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 hasa uku ko falamman sarafa il ya Rasulullah ra'aynaka sana'ata shay'an ma kunta tasna'uhu faqal inna Jibril alaihi salam tabaddali fi awwal darajatin faqal ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama man adraka walidayhi falam yudkhilahu aljanna fa abadahu Allah thumma abadahu faqultu amin thumma qala li fi darajati athaniya wa man adraka shahra ramadana falam yughfar lahu fa abadahu Allah thumma abadahu faqultu amin thumma tabadda li fi darajati athalitha faqal wa man dhukirta indahu falam yusalli alayka Fa ab'adahu Allah thumma ab'adahu, fa qultu amin. Rawahu al-Bazzar wa Tabarani. Hadisin mu na gaba sai Imamul Munziri ya buɗe shi da siga ta tamridi, ya ce ruwaya wa ruwaya, don yayi ishara cewa hadisin yana da illa. Haka ne, hadisin yana da illa. Yace wa ruwaya an Abdullahi bin al-Harith ibn Jaz'in, an karɓi wannan hadisin daga Abdullahi dan Harith dan Jaz'u Az-Zubaidi radiyallahu anhu. Shi Abdullahi ibn al-Harith ɗin nan sahabi ne, yadda Allah tabbata gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama dakhala al-masjida, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya shigo masallaci, wasa idal minbar, sai ya hau munbari. Faqala, sai manzon Allah ya ce amin, amin, amin hasau uku. Fallan man sarrafa, da annabi ya juyo, kila sai an ka ce mai ya Rasulullah, ya manzon Allah, ra'ayna ka sana'ata shay'an, mun ga ka aikata wani abu ma kunta tasna'uhu, wanda baka zan kana aikata shi ba inda an ka fito, ba mu taba ganin kaya irin sa ba in ba yau ba. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna Jibrila, ai mala'ika Jibrila, tabaddali, shi ya bayyana gare ni. Tabadda ai zahara li, mala'ika Jibril ya bayyana gare ni fi awwali darajatin, ga matakalar farko. Mumbarin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba na faɗa muku matakala uku gare shi ba? To ina taka matakalar farko, Jibril ya bayyana gare ni. Faqala, ya ce ya Muhammad, man adraka walidai, duk wanda ya riski mahaifansa biyu, falam yudkhilahu aljanna, ba su shigar da shi aljanna ba, ma'ana bai kyautata musu ta yadda kyautata wadda yayi musu ta zan sababiyar shiga ta aljanna ba, to fa abadahu Allah, Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. Thumma abadahu, sannan Allah ya nisantar da shi. Subhanallah. Fa qultu amin, to shine nace amin ta farko da kun kajiya. Thumma qala li, sannan Jibril ya sake ce mini fi darajati thaniya, da ni taka matakala ta biyu, sai ya ce min wa man adraka shahr Ramadan, haka duk wanda ya riski watan Ramadana, fallam yughfar lahu, ba a gafarta mishi zunubansa ba, fa abadahu Allah, to Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. Thumma abadahu, kuma dai Allah ya nisantar da shi. Fa qultu amin, shine kun kaji na ce amin ta biyu. Thumma tabaddali, sannan Jibril ya saki bayyana gare ni fi darajati thalitha, ga matakala ta uku, da ni taka matakala ta uku ta mumbarin. Faqala, sai ya ce min wa man dhukirta inda, duk wanda anka ambace ka ya Rasulullahi a wurinsa, falam yusalli alayka, bai yi ma salati ba, fa abadahu Allah, to Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. Thumma abadahu, sannan Allah ya nisantar da shi. Fa qultu amin, to shine nace amin. Shi amin uku da kun ka ji nace Jibril ne yayi addu'a. Rawahul Bazzar, Imamul Bazzar ya ruwaito shi, wa Tabarani, da Imamul Tabarani. Wannan hadisin da abin da ya tabbata shine Imamul Bazzar ya ruwaito shi. To cikin isnadin akwai majahuli, akwai mutum majahuli, to akan sa an kace wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga shi ma bai tabbata ba ko? Yanzu kaga dangane da hadisan hawan mumbari, to ba su ƙare ba, ga na Abu Hurairah nan. Yace wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sa'ida al-minbar fa qala amin. Kudiba a ɗin nan tana da madda ko ba ta da? Don aka ce amin ka takaita, a ka cire madda sai ka sa madda amin, amin, amin. Sai yana hawan mumbari sai an ka ji yana amin, amin, amin har sau uku. Kila sai an ka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, innaka sa'ittal minbar, kai ka taka minbari, fa qulta, sai ka ce amin, amin, amin har sau uku. Me ya faru? Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna Jibril alaihi salam atani, ai Jibrilu ne amincin Allah ya tabbata gare shi ya zo mini. Faƙala, ya ce man adraka shahar Ramadan, duk wanda ya riski watan Ramadana, falam yughfar lahu, ba a gafarta mishi ba, fa dakhala an-nar, yayi sakaci har ya shiga wuta, fa abadahu Allah, Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. Qul amin, ce amin. Fa qultu amin, to shine kun ka ji na ce amin. Ya sake addu'a ta biyu, ya ce wa man adraka abawai, duk wanda ya riski mahaifansa biyu, aw ahadahuma, ko ya riski ɗaya daga cikin su, falam yaburrahuma, Bai kyautata musu kyautatawa da ta kai shiga aljanna ba, famata, ya mutu, fa dakhala nari, ya shiga wuta, fa abadahu Allah, to Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. Qul amin, ce amin. Fa qultu amin, shine kun ka ji na ce amin ta biyu. Jibril ya yi addu'a ta uku, ya ce wa man zikirta indahu, duk wanda an ka ambace ka kai annabi sallallahu alaihi wasallama indahu, a wurinsa, falam yusalli alayka, bai yi maka salati ba, famata, ya mutu, fa dakhala nar, ya shiga wuta, fa abadahu Allah, Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. Qul amin, ce amin. Fa qultu amin, to shine kun ka ji na ce amin ta uku. Rawahu Ibn Khuzaima, Imam Ibn Khuzaima ya rawaito wannan hadisin, wa Ibn Hibban, da Imam Ibn Hibban, fi sahihi, cikin littafinsa, wal lafdhu lahu, lafazin na Ibn Hibban ne. Wannan hadisi kuma hadisi ne hasanun sahihun. Kun ga hadisi mu ya inganta ko? Madalla. To kaga kenan hadisi nawa ya kawo game da hawan mumbari? Hadisi biyar. Na farko na Ka'ab dan Ujra na jiya, sai na Malik ibn al-Huwairithi, sai na Abdullahi dan Abbas, sai na Abdullahi ibn al-Harith, sai wannan na Abu Huraira. To cikin biyar ɗin nan uku duka sun tabbata, duk ingantattu ne. Biyu da na ɗan Abbas da na Abdullahi ibn al-Harith su ne ba su inganta ba. Kaga ashe kenan dai wannan magana ta tabbata ko? Hadisai sun tabbata game da haka nan. To tunda hadisai sun tabbata, me suke nunawa? Ashe babban laifi ne ba ƙarami ba tun.